Ɗalibansa shi ya koma cikin nusakh da suke na wannan littafi, kamar nuska ta Maktabatul Haram al-Madani, da kuma nuska ta Al-Khazanatul Amma ta Ribat, da kuma nuskatul Tunisiyya. Zai ga duka a wannan nuskokin guda uku, wanda su ne littattafan da aka ɗauko su aka buga shi bugun zamani, bugu ne na da, zai ga cewa a kansu akwai rubutu na hannu na ɗaliban Ibn al-Arabi. Ga abin da yake ciki. A ciki suka ce hadihin nusakh kullaha, waɗannan nuskokin gaba ɗaya a kansu za a ga cewa akwai isnadi da aka rubuta an Abul Qasim, wanda shine Abdurrahman ibn Muhammad ibn Abdullah ibn Yunus ibn Hubaysh radiyallahu ta'ala an, wanda wannan yake cewa ɗalibi ne nawa na Ibn al-Arabi al-Maliki. Yace haddathana al-Imam al-Khatib Jamal al-Islam aqbal qudati Abu Bakr Muhammad bin al-Arabi rahimahullahu ta'ala imla'an alaina min lafzihi bidarihi bi Qurtuba harasaha Allah wa nahnu naktubu fi shuhuri 32 ba'da 500. Ya rubuta mana wannan littafin, ya mana imla'insa a watannin shekara ta 532 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, shi Ibn al-Arabi ya ce da su: hadha kitabul Qabasi fi sharh Muwatta Malik bin Anas rahimahullah. Yace wannan shine littafin da na rubuta na Al-Qabas, sharhin Muwatta ta Imam Malik, Allah ya masa ne rahama. Sannan sai so mu ne karantar da su me wannan littafin. To kaga kenan batun da Ibn al-Arabi yayi bai faɗe shi ba sai bayan me rasuwar dukkanin waɗannan malamai da shekaru me masu yawa. Na ƙarshen su shine shekara na 12, wanda shine Ibn Rushdin al-Jadd. Abu na huɗu a gurguje, duba da yanayin lokaci, wanda idan mun je yan uwa sun yi ishara zuwa ga lokacin awa ɗaya ya cika, shine batun da Ibn al-Arabi ya faɗa ƙasa yake. Idan ka auna waɗannan duk maratun da muka faɗa mutum 10, ka koma ka gama ganganunsu, maganar su ta fi nauyi dangane da wannan mas'ala sama da maganar da Ibn al-Arabi ya faɗa. Me ya ce shi Ibn al-Arabi? Sai yake cewa bacin ya kawo hadisi na Nana Aisha wannan na cewa ashra da'ati, sannan ya kawo ta la tuharrimul masatu wala al-masatani, sai yake cewa a cikin wannan hadisan sai cewa hadani al-hadithan la yasihhu ta'alluqu bihima liwajhayn. Waɗannan hadisai guda biyu ba za a kama su ba saboda fuskoki guda biyu. Ta farko shine yi magana kan hadisi na Aisha, sai ya ce ahaduhuma, na ɗaya, anna Aisha ta ahalat fil hadithi bil ashri wal khams ala al Qur'an wa akhbarat anna hatayn al ayatayn kanata minhu thumma nasakhat ihdahuma wa thabatat al ukhra, والقرآن لا يثبت بمثل هذا، وإنما يثبت القرآن بنقل التواتر عن التواتر، فإذا سقط الأصل سقط فرعه، ولو أحالت بذلك حديثا عن النبي صلى الله عليه وسلم لزم قبوله. Wannan shi maganar da Ibn al-Arabi ya faɗa, wacce ƙasa take da maganar da ragowar malamai suka ambata. Za mu takaita a nan domin yan uwa su sake shiri, sannan sai mu shiga kaso na biyu na wannan lakca. Wassalamu alaikum.
Za mu ci gaba.